Jama'a masu kallo da sauraron mu, muna muku barka da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Mu San Dokokin Ƙasarmu, wanda muka saba gabatarwa haɗin gwiwa da wannan gidan TV na Equity TV, wanda suke gudanar da shirye-shiryensu akan manhaja ta Star Times da kuma sauran kafafen sada zumunta, inda muke tattauna batutuwa wanda suka shafi abin da dokokin ƙasa suka tanada da haƙƙoƙin mutane ƙarƙashin dokokin ƙasa, da bayanai akan hukunce-hukuncen kotuna da ayyukan jami'an tsaro da hukumomin gwamnati da sauransu duka. To, ko ba tare da ɓata lokaci ba, mun sake nazari akan wasu sassa na kundin tsarin mulki na ƙasa, wanda lokaci ya sa mutane sun ɗauki cewa kamar waɗannan sassa na kundin tsarin mulki, wato constitution na ƙasa, kamar ba sa aiki, ko kuma saboda ɗabi'a irin ta jami'an tsaro na gwamnati da kuma sauran ma'aikatan na gwamnati, an fatali da irin waɗannan haƙƙoƙi na mutane, wanda koyaushe za ka riƙa samun abubuwa suna faruwa wanda za ka ga dai kamar wannan sassa na constitution ɗin sun daina aiki. To, mukan yi wannan faɗakarwa ne saboda mutane su samu irin fahimtar da ya kamata a ce suna da ita ta dokokin ƙasa, domin a cikin kowane al'amari su nemi cewa a yi aiki da doka akan duk wata matsala da ta shafe su. Yau abin da muke dubawa shine kama daga sashi na 33 na constitution, wanda yake magana akan haƙƙi na ɗan ƙasa, ɗan adam, cewa a bar shi ya rayu ba tare da an kashe shi ba ta hanyar da doka ta tanada ba. Akwai laifukan da idan mutum ya yi, kotu da kanta za ta yi shari'a a same shi da laifi kuma ta ce a kashe shi, musamman idan ya kashe wani mutum ko kuma ya aikata wasu laifuka da suka shafi wani mutum, wanda nauyin laifin ya kai ga a ce za a yi masa hukuncin kisa. Sannan akwai sashe na 34, shi ma wanda yake magana akan mutunta da kuma kimanta ɗan adam, wanda shi kan shi wannan zaka ga abin haushi ma ko in ce abin kunya shine jami'an tsaro da su ne aka ce su yi ƙoƙarin kiyaye wannan ƙima ta ɗan adam. Idan wani ɗan ƙasa zai cutar da wani ko zai ɓata wannan daraja ta ɗan adam, to su aka sa su kiyaye ta. Amma ba za ka samu inda ake taka daraja da kima ta ɗan adam ba sai ka je wurin jami'an tsaro, a irin wannan masu kariyar farar hula, ko kuma ka je wajen sojoji, ko ka je wajen wasu daga cikin ofisoshin 'yan sanda, ko ka je wajen wasu daga cikin ofisoshin DSS. Musamman DSS suna daga cikin wurare inda ake keta alfarma ko kuma taka wannan alfarma ta ɗan adam wanda constitution ya yi magana cewa a kiyaye ga kowane ɗan ƙasa. Akwai haƙƙi na dama ta mutum ya gudanar da al'amarinsa da na iyalinsa a cikin sirri, in dai ba doka ta ba da dama ba, ma'ana mutum ya aikata wani laifin da zai sa a binciki sirrinsa da na iyalinsa, to wannan shi ma za ka samu ana yawan taka doka akan abin da ya shafi sirri da rayuwa ta iyali, wato abin da ake kira right to privacy, private life and family life, wanda za ka ga shi kan shi akan taka shi sosai, kuma wannan taka shi ya fi yawa a cikin jami'an tsaro kamar yadda na yi bayani yanzu. Akwai kuma sashe na 42, shi ma wanda yake magana akan ƙoƙarin tabbatar da cewa ba a nuna wariya tsakanin wani mutum da mutum ba idan suka je game da wani al'amari, kila ko wajen abin da ya shafi shari'a ne, ko wajen jami'an tsaro, ko wani al'amari da ya taso aka ce za a yi wani bincike ko za a ba da wani abu tsakanin mutane, To yana da kyau a ce an kiyaye wannan, ba wani bambanci da za a yi wa wani mutum saboda yana namiji ne, ko saboda tana mace ne, ko saboda yana ɗan jiha kaza, ko yana ɗan ƙabila kaza. To shi kan shi wannan, ko kuma yana da ilimi, wannan shi kuma ba da ilimi. To idan al'amari ya tashi, ba wani dalili zai sa a ce an ware wani mutum ko an nuna mishi wani bambanci tsakanin mutane yan uwansa. To duka irin wannan abubuwa da muke magana a kai, abubuwa ne wanda suna nan a cikin kundin tsarin mulki, kuma a koyaushe abin fata shine a yi aiki da wannan abubuwa kamar yadda tsarin mulki ya tanada. Amma sai ka sami wanda ya kamata su sa ido akan ganin cewa an tabbatar da wannan abubuwa, to a nan wuraren ne ma ake samun matsaloli, ana taka wannan dokokin. Yanzu idan muka ɗauki kamar wannan a sashen 33 da muka magana, wanda ya nemi a tabbatar da an kare rayuwa daga salwanta ba bisa ga ka'ida ba, ba bisa ga kila mutum ya aikata laifi kuma kotu ta samu su laifi, an yanke masa hukuncin kisa, sannan ne kawai za a ba da dama a ɗauki rayuwar wani mutum. To amma yanzu ga shi kwana-kwanan nan abin da ya faru a jihar Delta, an zo an kama mutum ana tuhumarsa da mallakar makamai, wanda yake a irin wannan laifin ko da an kai shi kotu an yi masa shari'a, to ba lallai ba ne a same shi da laifin da zai sa a ce a je a kashe shi, tunda bai kashe kowa ba, illa dai ko kuma a ce bincike bai fito nuna cewa ya kashe wasu mutane ba, illa dai an gan shi da makamai, kuma makaman nan akwai sarƙaƙiya cikin bayani ko shi ne yake da mallakar su ko kuma wani yake da mallakar su, an kawo su gareji zai karɓa, wanda bincike dai bai kammala ba. Su kansu 'yan sanda, wanda ɗaya daga cikin su ne ya kashe shi wannan yaron, to ba su kammala bincike domin samun cewa ga abin da wannan yaron ya yi da wannan makamin ba, ko kuma yake so ya yi da wannan makamin ba, amma wannan ɗan sandan kai tsaye ya harbe shi ba tare da kammala bincike ba, ba tare da zuwa wurin shari'a ba, wanda yake ko kammala bincike aka yi, 'yan sanda suka samu mutum da laifi dumu-dumu, to ba su ne aka ba dama na su kashe mutum ba, sai dai su ɗauka su kai kotu. Ita ma kotun ko ta yi shari'a ta gama ta samu mutum da laifi, bakin abin da za ta yi shine ta ce ya cancanci a yi masa hukuncin kisa, a je a kashe shi. Sai in gwamnan wannan jiha ko kuma in laifi ne wanda ya shafi gwamnatin tarayya, kila shugaban ƙasa ya ba da dama, sannan ne za a iya zuwa a kashe wanda aka sama da laifin da ya kamata a kashe shi. Ashe kenan idan ɗan sanda zai ɗauki bindiga ya harbi mutum, wato kamar ya tsallake mataki kusan uku kenan da ya kamata a ce an yi su kamin a kashe mutum. Mataki na farko shine kamar yadda ce, su kansu 'yan sanda in sun gama bincike ko sauran wasu jami'an tsaro, to sai sun kai kotu. Kotun kanta ko ta yi bincike ta gama ta ce lallai wanda ya kamata a kashe shi, ta ba da hukunci, ita kanta ba kotu ne take cewa to daga yanzu da kun ɗaga da nan ku wuce ku je ku kashe shi ba, sai an tura wannan bayanai a hannun gwamnati, gwamnan wannan jiha ɗin ko kuma shugaban ƙasa shine zai ba da dama a harbe mutum, in ma har da bindiga ake harbewa, wanda yake mafi yawancin tane-tanen doka shine ma akan yanke mutum hukuncin kisa ne ta hanyar ratayewa, ba ko ta hanyar harbi da bindiga ba. To wannan dai muna so mutane su fahimci cewa wasu, duk da yake wannan al'amari ya ɗauki hankalin mutane, an tattauna a kan shi, kuma mutane sun nuna fahimtar doka domin sun ƙalubalanci abin. To muna so mu yi wannan bayanin cewa wannan sashe na doka wanda ya yi magana akan rayuwar ɗan adam, to akwai makamantansu wanda suka shafi wasu abubuwa irin kamar wanda muke magana ɗin nan na cewa ba za a yi kutse a cikin al'amarin sirrinka da iyalinka ba sai da sharaɗi na doka. Kila akwai buƙata a yi haka ne daga kotu saboda wani bincike, an samu damar yin haka sannan za a iya yi. Da kuma wannan haƙƙi da muka yi magana na nuna bambanci da wariya tsakanin wani mutum da wani mutum.
Sau da yawa za ka je ka samu ma'aikata sukutum wanda yake shugaban wannan ma'aikata ɗan wata ƙabila ne ko kuma ɗan wata jiha ne. To sai ka sami cewa in dai kai ka fito daga wata ƙabila ko ka fito daga wata jiha, kwata-kwata wannan ma'aikata kamar ba taku ba ce, ba ka iya samun duk wani abu, in kwangila za a ba da ne, in za a ɗauki aiki ne, ko ma aiki kake a ma'aikatar, wasu haƙoƙi naka duk za a tauye su saboda wanda yake jagorantar wannan ma'aikata ba ɗan ƙabilar ku ba ne da sauransu. Haka shi ma abin da ya shafi rashin mutunta da kimanta daraja ta ɗan adam, wanda yana da bambanci da a ce an kashe mutum. Wannan ba a kashe ka ba, amma dai irin kima da darajantawa wanda ɗan adam ya cancanta ya samu, sai ka sami shi ma ba a yi ma, ba za ka same shi a wajen jami'an tsaro ba, ko kuma wasu ma'aikatu ne na gwamnati da za ka ziyarta saboda aiki ko wani abu ya kai ka wurin, sai ka ga ana wasu abubuwa wanda sun saba ma irin daraja da kima da ya kamata a ce ɗan adam ya samu. To wannan shi kan shi abu ne wanda ya zama taka doka, wanda a manufar mu cikin wannan bayani shine duka wannan abubuwa da muke magana, to abubuwa ne wanda dokar ƙasa ta a ƙarƙashin constitution, ƙarshen wannan sassa da muka magana, wato na 33, 34, 35, 37, 42, duka wannan abubuwa ne wanda idan aka yi ma ɗaya daga cikinsu, to sashi na 46 shi ko shi ya baka dama cewa za ka iya zuwa kotu ka nemi, ko dai na farko ka nemi kotu ta ayyana wannan abu da aka yi a kan ka cewa ba daidai ba ne, sannan kila a hukunta wanda suka yi wannan abu, sannan a sa su su nemi afuwa akan yi ma wannan abu. Ko kuma kawai za ka iya zuwa ka nemi kotu sai ayyana wannan abin cewa ba daidai ba ne, ko da baka nemi a biya ka diya, baka nemi su nemi afuwa ba da sauransu, to za ka nemi kotu ta ayyana wannan abu da aka yi cewa ba daidai ba ne, saboda ya zama izina ga su wanda suka yi, kuma ya zama ilmantarwa ga sauran 'yan ƙasa. Wanda ke mafi yawancin mutane abin da suka sani, sai in ɗan sanda ya yi wani abu ko soja ko sauran jami'an tsaro dai, sannan ne za ka je ka nemi kotu ta ayyana wannan abu cin zarafi ne. To alhali dukkanin wani mutum wanda zai yi ma wani abu ya kama da wannan abu da muka ayyana, ko kuma wata hukuma, kamar irin mu ce kila a wani mutum da yake aiki a ƙarƙashin gwamnatin jiha ne ko gwamnatin ƙaramar hukuma, kila mutum ciyaman kansa ko wasu daga cikin kansiloli, don yanzu irin wannan al'amura na siyasa suna cikin abin da suke ba da dama ana taka haƙoƙin mutane da sunan cewa ai mai girma ciyaman ya ce a yi, ko kuma a yi ɗan ruwa ne, ɗan majalisa ne, shi ne ya ce a yi kaza, ko kuma minista ne shi ya ce a yi kaza. To duka irin wannan, ko kuma wani kawai karan kansa ba baya da mukamin komai, amma zai zo ya yi wani abu wanda yake keta haƙƙi ne wanda ya shafi wannan abubuwa da muke magana, ko dai a yi kutse a cikin al'amarin iyalinka da sirrinka, ko a nuna ma wata wariya saboda kana da wata ƙabila, ko saboda kina mace, ko saboda kana ɗan jiha kaza ko ɗan local government kaza, wani abu ya tashi, za ka iya ƙara ta neman haƙƙinka a kan mutum ɗan adam ko kuma wata hukuma, kai har ma kamfani. Wani kamfani kawai zai zo da sunan kila al'amarin aiki ne ko kuma ƙoƙarin kariyar muradunsa, sai ya yi abubuwa ga wani mutum ko wasu mutane wanda yake keta haƙƙi ne, amma mutane da dama ba su san za ka kai wani kamfani ƙara akan ya keta haƙƙinka ba, ba wai don yana gwamnati ba, ba don yana jami'an tsaro ba, a kamfani ne kawai ya zo ma ba daidai ba, wanda ya shafi wannan haƙoƙi da muka ambata. Haka kuma a ɗan adam mutum wanda shi zai zo karan kansa ya ma wasu irin wannan abubuwan da muka ambata wanda suka shafi, ko dai abin da ya shafi a wulaƙantar da kimar ka ta ɗan adam, ko ya shafi kutse a cikin sirrinka da rayuwarka ta iyali, ko ya shafi nuna wariya tsakaninka da wasu mutane da nuna bambanci wurin mu'amalantar ku, ko kuma ya shafi a yi ma adalci, a saurare ka, a saurari bayani wanda ake kira fair hearing. Duka waɗannan abubuwa, ko gwamnati za ta yi ma, ko ma'aikatanta jami'an tsaro, ko kuma ma'aikatanta wato Ministries da wasu department na gwamnati wanda za ka je ka fuskanci irin wannan abubuwa, duka kana da damar da za ka je ka nemi tabbatar da wannan haƙƙi naka a gaban kotu. Kuma a dokar ƙasa ta sa ko za ka iya zuwa kotun jiha ne ko kuma kotun tarayya wadda take a wannan jiha ɗin domin ka nemi haƙƙinka. Wani abu mai muhimmanci shi ma wanda ya kamata mutane su sani, ba ma za ka jira ba ne fa sai an ci zarafin naka. In ka ga wasu abubuwa ko wasu alamomi ko an ɗauko hanyar yi ma wani abu daga cikin duka wani abu da muka ambata na cin zarafi, to ba sai ka raba abin ya faru ba ne za ka je ka sa ƙara. Kana da dama, saboda wannan sashe na 46 ya fara magana cewa idan ka ga ana so a ci zarafinka, ba wani za ka yi sai ka galabaita sannan ne ba, za ka iya zuwa ka nemi haƙƙinka, wanda a irin wannan ne kotu za ta iya ba da dama cewa kar a yi ma kaza, ko kuma abu kaza da ake so a yi wanda ya zama cin zarafi wanda ya shafi wannan haƙoƙi da muke magana, kotu za ta iya cewa kar a yi wannan, za ta iya ba da umarni na kar a yi. Idan kuma ana yi ne, ba jira za ka yi sai an gama cutar da kai, an gama wulaƙanta ka, ko an gama shiga rayuwar iyalinka, ko kuma abin da ya shafi fair hearing, wato idan wani al'amari ya haɗa ka da wani, wanda shi wannan fair hearing shi ko a gaban kotu ne, to haƙƙi ne kotu ta baka dama ta saurare ka kafin ta zartar da hukunci. To bale ana maganar kila wani office na jami'an tsaro, ko ana maganar wata ministry ne, ko ana maganar wani department na gwamnatin jiha ko na tarayya ko na local government. To bale ana maganar ma tsakaninka da wani mutum kawai ba tare da sauraren ka ya ji abin da ya ji ƙorafin ka, ya ji daga ɓangaren ka ba, kawai sai ya yanke wani hukuncin da zai cutar da kai, ko kuma a'a, wani kamfani ne kake aiki, ko kuma wani al'amari ya haɗa ka da shi na kasuwanci ko wani abu, saboda kariyar muradunsa shi wannan kamfanin zai zo ya yanke ma wani hukunci ba tare da sauraron ka ba. Duka waɗannan abubuwa, abin da muke so mutane su fahimta, ko daga wani ɓangare suka fito, to abubuwa ne waɗanda ba wai sai ka jira an kammala an gama cutar da kai sannan za ka ɗauki mataki ba. Wannan sashi na 46 na kundin tsarin mulki na ƙasa ya baka dama, idan ka ga an ɗauko hanya, za ka iya zuwa ka nemi haƙƙinka, ka sa ƙara domin a dakatar da wannan abu da ake so a yi ma. Idan ana cikin yaɗi, za ka iya zuwa ka nemi haƙƙinka. Idan kuma an riga an yi ne, to daga bakin ɗan adam wanda zai zo ya yi ma, ko wani kamfani da zai zo ya yi ma wannan cin zarafin, ko ya yi ma wani rashin adalci ko wariya, ko kuma gwamnati ce ko ta abin nan ta local government ko ta jiha ko ta tarayya, ko kuma wasu daga cikin ma'aikatan nan gwamnatin. Don akwai lokacin da wani abu zai faru sai ya zama cewa gwamnatin ce ta yi ma, kuma ita ya kamata ka haɗa da ita cikin neman haƙƙinka tare da jami'in ta wanda ya ma wannan abu. Akwai kuma lokutan da wanda yake ma shi baya ko iya dogara da gwamnati ce gwamnati ta sa shi, a'a, ra'ayinsa ne, saboda aikinsa bai ba shi dama ba, kuma ko da yake yana cikin yi ma wannan abun baya ƙarƙashin aikin da gwamnati ta sa shi. To a irin wannan kaga karan kansa zaka kalubalance shi ka nemi haƙƙinka a kan shi. A irin wani abubuwa da muka yi bayani, zaka sami a kotu takan ce idan ƙorafin mutum ya tabbata, za a nemi a biya diya na kuɗi ga shi wanda aka ci zarafinsa, gwargwadon ƙimarsa kuma gwargwadon cin zarafin da ake masa. Wasu lokutan za a haɗa da cewa wanda ya yi abin ba daidai ba ya je ya nemi afuwa, ya nemi afuwar ka kuma ya yaɗa wannan bayanai na neman afuwa saboda ya zama ilmantarwa ga sauran mutane, sannan shi kan shi ya zama hukuntawa a kansa. Sannan sau da yawa idan akwai wani abu da ya salwanta ko wani wata barna da aka yi mutum a cikin wannan matsala da ta taso, shi kan shi kotu za ta iya ba da umarnin a je a biya ka wannan barna da aka yi ma, ko kuma in wani ne yake tsare ko yake wani abu, za ta ba da dama na za a sauko shi daga inda yake tsare, kuma kar a ƙara yi masa irin wannan abu in dai ba akan wani abu kuma na daban ba. To a irin wannan bayanai da muke, kamar yadda na ce, bayanai ne saboda mutane su faɗaka su san irin wannan abubuwan ba wani da aka ba dama ko yana Kamfani ko yana wani honorable ne ko kuma yana wani distinguished ne ko wane ne. Don wato abin da ya zama ruwan dare, musamman a cikin 'yan siyasar mu, saboda cimma wata manufa kawai za a zo a ce a je a yi kaza, ai mu muka ce a yi kaza, wanda yake mutum baya da wannan dama a ƙarƙashin wannan tanade-tanaden doka da muke magana. Wani lokaci kuma kamfuna ne, kuma idan muka ce kamfuna, wasu suna tunanin sai an ce kamfanin suga ko na fulawa ko me. Banki wannan kamfani ne, kuma sau da yawa zai zo ya yi ma wani abin da ba daidai ba, wanda ya kamata a ce za ka yi ɗaukar mataki a kansa, amma mutane suna ɗaukar kamar ai tun da banki ne, ai babban banki ne na ƙasa, an san shi sosai, don haka ai kawai duk abin da ya ma ya sha. Wasu lokutan ma a al'amarin harkar hulɗar kasuwancin ka da wannan bankin ne za ka samu abubuwa da suka zama cin zarafi ne na keta haƙƙi na ɗan adam, irin wannan abubuwa da muke magana. Wasu lokutan kuma za ka sami a jami'an tsaro ne wanda su gwamnatin ta sa su kare wannan al'amari na cin zarafin, daga wajen su abin yake zuwa. To don haka muna yi ne saboda mutane su sani, su nemi tabbatar da haƙƙinsu, kuma ba sai sun jira an gama cin zarafin ba ko kuma an fara sannan ne za su ɗaukar mataki. Tun ba a fara ba, in ka ga abin da zai zama wannan ɗin, za ka iya ɗaukar mataki. Sannan idan ana cikin za ka yi, idan aka riga aka ƙare kuma, komai girman wanda ya yi ma ɗin, to in dai ba a da hurumi na doka ne na, to za ka iya ɗaukar mataki a kai. Haka kuma muna yi ne, muna irin wannan bayanan ne saboda su kansu hukumomi, wasu daga cikinsu za ka samu cewa suna yin ayyuka cikin rashin sanin dokokin da suka kafa su da kuma dokokin da suka yi hani akan abubuwan da suke yi. Wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani, amma suna amfani da rashin sanin al'umma suna gallaza musu. Yanzu kwanan nan ba da jimawa ba akwai hukunci da aka yi akan hukumar EFCC na irin yadda ake hana mutane su shiga da wayoyinsu a cikin gine-ginen ofisoshi na hukumar EFCC, wanda yake da kotu ta yi bincike sai aka sami ba wata madogara da aka yi amfani da ita wurin yin wannan, illa kawai suna son kare muradunsu ne na aiki, wanda kai kuma a wurin kare naka muradu, ko kai jami'in tsaro ne ko kuma a kamfani ne ko wani ɗan adam ne, ba damar sai ka shiga cikin haƙƙin wani sannan za ka kare naka muradu, ba a baka wannan dama ba. To sai a ce duk wanda zai shiga EFCC, in aiki za ka je, in an kira ka ne naka ba da shaida saboda ka taimaka wa bincike, ko kuma a kai lauya ne, ba wani laifi a kanka, ka je ne ma ka ba da kariya ko ka taimaka ma wanda zai je ya yi korafi, to za ka bar wayar kenan za ta yi kila awa 3, awa 4, awa 5, ba ka da damar da za ka yi amfani da ita, sai ka ce kai kanka mai laifi ne a cikin wannan hukuma, wanda wannan da kotu ta yi bincike ta tabbatar da cewa ba wannan dama ɗin. Kuma yana da kyau a ce wannan hukumomin sun daina wannan, saboda wani taka haƙƙi ne na ɗan adam a ce a waya yanzu, ma'ana muna maganar wayar hannu salula, wanda dukkan al'amuran mutane sun ta'allaka da ita, wanda ya shafi kasuwanci ne, wanda ya shafi harkar jinya da sauransu, a ce ba za ka samu damar amfani da wayar ka ba na awa 4 zuwa awa 5. Wani lokaci za ka iya zuwa ofishin EFCC tun ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 4 ko 5 da za su fara rufewa, kana ciki kana aiki, ko kuma kana ciki ka je ka ba da shaida ko wani abu, amma baka da iko kai amfani da wayarka. To wannan duka suna cikin abubuwa na keta haƙƙin ɗan adam wanda yana da kyau a ce hukumomi da suke yi su daina, ɗan adam ma'ana mutane individual suke yi su ma su daina. Sannan wanda ake wasu kuma su sani cewa kana da damar da za ka nemi tabbatar da wannan haƙƙi ɗin, ba dole sai an gama ci ma zarafin ba. Idan ma ka ga alama za a ci ma zarafi, ko kuma ana cikin cin zarafin, ko kuma bayan an riga an yi, kana ɗaukar mataki. Wannan dai bayanai muna fatan za su ilmantar da mutane, kuma muna fatan su kansu hukumomin da suke shiga cikin aikata wannan abun za su dakata, musamman a jami'an tsaro na 'yan sanda da su ne aikinsu ya fi faɗi sosai, suka fi mu'amala da mutane, amma sai ga shi an zo an samu wannan kuskuren, ko mu ce rashin tunani Na wannan ɗan sanda da ya zo ya harbe wannan mutum, daga bayanai kawai, ba wani maganar bincike, aka samu wannan matsalar. Sannan abun haushi shine wannan fa shine ɗaya daga cikin ɗaruruwa ko gwamnati za mu sauko wanda suke faruwa a dukkanin sauran jami'ai, irin hukumar custom da suke bin mutane da mota kuma su harbe su da niyyar harbi na kisa, wanda duka wannan ban san, ni dai a nawa ƙaramin sani, ban san inda kotu a nan dokokin ƙasa suka ba mutum dama cewa don kana jami'in tsaro, mutum ba ya ɗauko makami ya yaƙe ka ba ne, ka je ka kare kanka, kana da daman ka harbe shi harbi na niyya na kisa. Domin kuwa akwai yiwuwar duk abin da kake zargin shi da shi, za a iya ɗaukar wannan zargin naka a je da shi kotu, kotu ta yi bincike na tsawon lokaci ta gane cewa bai cancanci a kashe shi saboda wannan laifin ba. Amma sai kaga an yi wani lokaci ɓarawo ne ma za a zo a kama a kai hannun wasu hukumomi a riƙa dukansa har a kashe shi, wanda kuma za ka sami cewa wannan laifin da za a je da shi gaban kotu, ba dokar Najeriya da ta ce a kashe ne wannan mai irin wannan laifin, babu, amma shi ya aikata. Ga su nan abubuwa da dama. Haka in ka je asibitoci akwai wannan cin zarafin, za ka sami likitoci da wasu jami'an lafiya suna yana mutane abubuwa wanda zahirin cin zarafi ne, wanda shi kan shi da za a zo a duba za ka sami daga bakin kundin dokoki wanda suka shafi ɓangaren lafiya ne da kuma shi kanshi wannan kundin tsarin mulki na ƙasa, ba inda za ka sami wannan dama na musguna ma mara lafiya ko wani wanda ya je tare da mara lafiya a wasu asibitoci, a irin abubuwan da ake ji suna fitowa daga wannan ɓangarori na kiwon lafiya. Ga su nan dai duk inda za ka je, ɓangarori na hukuma ne ko kuma kamfanoni masu zaman kansu ko tsakanin mutum da mutum ma, musamman irin wannan lokaci da muke fuskanta na zaɓe, za ka ga 'yan siyasa suna ƙarfafa wannan saboda cimma muradunsu na siyasa. Da muna fatan yin wannan bayanai za su faɗakar da mutane, kuma waɗanda suke samun kansu cikin wannan taka dokar su ma za su kiyaye. Sannan muna fatan kotuna su kansu za su ɗauki mataki na tabbatar da adalci akan duk wanda aka zalunta, saboda ba wata ƙasa wadda ta ci nasara na zaman lafiya da walwala inda ba a tabbatar da doka a kan duk wani mutum da ya yi ba daidai ba, ko shi wane ne. Za ku zaɓi ɗaya ne: ko dai ku tabbatar da doka akan mutum ko shi wane ne idan ya ba daidai ba, to ko kuma ku zauna cikin rashin tabbas da tsoro da rashin zama lafiya da rashin walwala, saboda kowa zai yi abin da yake so ya yi ne da tunanin ba wani abin da zai faru. Da muna fatan wannan bayanin za su faɗakar, kuma muna fatan za a ci gaba da bibiyan wannan gidan TV saboda samun shirye-shiryen su masu faɗakarwa domin ilmantar da al'umma. Da wannan muke cewa sai kuma a wani karo idan je da wasu bayanai akan wasu al'amura. Kuma za a iya aiko da duk wasu tambayoyi akan wannan lambar waya da suke sawa akan wannan gidan TV din domin ansa wannan tambayoyi gwargwadon abin da muke iya yi. Muna fatan Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.